Ga abubuwan da za ku yi ku kare kanku daga hepatitis. Na farko da Allah shine ruwan shan ku. Ku tabbata kuna shan ruwa mai kyau. Idan ruwan famfo kuke sha, kuna tafasawa, idan kuma ruwan gora ne ko kuma pure water, na farko ku tabbata ba su yi expiring ba. Dan ruwa ma yana expiring. Sannan ku tabbata masu kyau ne, domin kwanaki na ga akwai masu sa pure water a cikin kwatami wai dan yayi sanyi, so ku yi hankali da ruwan da kuke sha. Na biyu da Allah, abinci. Kafin a ci ganye ko 'ya'yan itace, a tabbata an wanke su da kyau. Duk ana so a yi haka ne saboda ta hanyar ruwa da abincin da suka lalace ake samun hepatitis A da hepatitis E. Idan kuna son more information akan hepatitis, za ku iya zuwa YouTube channel ɗina, na yi full video akan hepatitis, sai ku je ku kalla. Na uku, na Allah, wanda yau ana tare da wannan, gobe ana tare da wancan. A rinka using protection. Kuma a duk family planning, condoms ne kawai aka nuna suke kare mutum daga sexually transmitted infection. Dan hepatitis B ana samu ta hanyar saduwa ne. Hepatitis C ma akan samu ta hanyar saduwa, amma kuma gaskiya an fi samun hepatitis B. Na huɗu, wanda suke zuwa a musu aski a waje ko kuma su je a yanke musu farce a waje, ku tabbata abubuwan da suke amfani da shi suna wankewa da kyau. In ba ku yarda ba kuma, kawai za ku iya sayan naku kuna kaiwa ana muku amfani da shi. Ana so ku kiyaye da irin waɗannan ne domin gaskiya akan samu hepatitis C ta waɗannan hanyoyi. Na biyar, rigakafi. Prevention is better than cure ko? Akwai rigakafin hepatitis A kuma akwai rigakafin hepatitis B. Ku tabbata kun yi, domin in kun yi za su kare ku daga cuta. Sannan last but not the least, screening. Screening shine test ɗin da ake yi a duba ko mutum yana da cuta domin a ɗau mataki kan cutan kafin ya ci jikin mutum ya sa abubuwa su taɓarɓare. Ya kamata ka kai kanka akai akai ana maka medical screening, a duba maka ko kana da irin waɗannan cututtukan. In hepatitis B ne, za a iya bada magunguna idan ka cancanta a baka. Idan hepatitis C ne, za a iya bada magani a cire cutan daga jikinka. Wato a yi maganin su kafin su ci ƙarfin mutum kenan. Allah ya rufa asiri.